أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Mafita. Kamar yadda muka yi bayani a shirin da ya gabata cewa wannan shiri ne da zai tattauna akan mas'aloli daban-daban waɗanda suka shafi tauhidi, waɗanda suka shafi aƙida. Saboda me? Saboda mutum ya zama shaida a kan kansa, ya fahimci cewa makarantar Ahlul Baiti salamullahi alaihim makaranta ce wacce take tafiya akan koyarwa ta Alƙur'ani, makaranta ce wacce take tafiya akan koyarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan waɗanda suke ƙoƙarin ko da yaushe su ga cewa sun nuna cewa mabiya makarantar Ahlul Bait, waɗanda aka fi sani da Shi'a Imamiyya, Wahabiyawa, suna ƙoƙari ko da yaushe su ce ai Shi'a kafirai ne. Wahabiyawa suna ƙoƙari ko da yaushe su ce Shi'a 'yan bid'a ne. Suna ƙoƙarin ko da yaushe su ce Shi'a ba musulmai ba ne. Suna ƙoƙarin su ce aƙidar Shi'a aƙida ce wacce ba addinin Musulunci ba ce. Shi isa maka ce muna za mu nuna wa mutane su kalli aƙidar waɗannan mutane waɗanda suke kafirta mabiya makarantar Ahlul Bait. Mu ɗauko aƙidar ta Wahabiyawa, mu ɗauko aƙidar ta Salafawa, mu baje ta a fefe, mu ga wace aƙida ce take akan koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba mutum zai fake ya yi ƙarya akan waninsa ba, ba mutum zai fake ya yi sharri akan wanda baya ba sa aƙida ɗaya ba. Ba shi ne addini ba. Addini shine ka bayyana cewa kai ga aƙida ka, ka faɗi gaskiyarka. Wancan shi ma ya bayyana aƙidarsa, ya faɗi gaskiyarsa. Alabashi wanda yake kallon ku sai ya yi hukunci, sai ya ce to lalle ya fahimci ga inda aƙidar gaskiya take. Ta ɓangare guda, kafin mu shiga cikin shirin, mun fara da yin muƙaddima. Muƙaddiman nan kuwa ita ce cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko annabawa kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan aka cike annabta da fiyayyen halitta, annabin rahama, cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da aka aiko annabi sai ya cike annabta, bayansa babu wani annabi. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu wata annabta, babu wata risala. An rufe ƙofa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Gaba ɗaya kaf waɗannan annabawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko, ya aiko su ne a kan su koyar da mutane yadda za su kaɗaita Allah, su koya wa mutane kyakkyawar aƙida. Allah ya aiko annabawan nan gaba ɗaya su koyar da mutane haƙiƙanin tauhidi. Don haka dukkanin annabawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko, tun daga farkon annabawa har zuwa cikamakin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun yi kiran mutane ne zuwa kaɗaita Allah. Sun koyar da mutane ne yadda za su san Allah.
Su bauta wa Allah yadda Allah yake so, domin su koma ranar gobe kiyama su samu kyakkyawan sakamako. Sannan wanda ya aikata akasin haka, akwai gargaɗi a kansa cewa zai haɗu da fushi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Don haka ne da muna magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shiriya, kuma shiriya tana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi isa Allah ya gaya mana shi yanzu abu ɗaya yake so, duk wanda yake son Allah ya so shi, duk wanda yake jin cewa yana son Allah, to babu wani abu da ake so ya yi kawai ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mafita. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu idan kun kasance kuna son Allah, in kun kasance kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni, to ku biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta wannan hanya ne yuhibbukumullahu, haka ne Allah zai so ku. Amma matuƙar ya zama cewa mutum ya bi wata hanya daban saɓanin hanyar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗora shi, to fa Allah babu ruwansa da shi, Allah ba zai so shi ba. Kuma shi ma kada ya yi ƙaryar cewa yana son Allah. Saboda me? Ma'aunin son Allah shine kawai bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ya ƙara gaya wa Annabi, ya ce ya kai Annabi Muhammad, ka gaya musu, ka ce musu ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ya tsira. Amma fa in tawallaw, idan suka juya baya, suka ƙi biyayya ga Allah, suka ƙi biyayya ga manzon Allah, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Domin a can ya gaya mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan har kana son Allah, to ba ka da wata hanya da zaka so Allah sai ta hanyar manzon Allah. Idan har baka so Allah ta hanyar manzon Allah ba, to ka kafirta. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Wanda ya juya baya, Allah baya son kafiri. Waye kafiri? Wanda ya juya wa Annabi baya. Annabi ya kawo abu ya ƙi karɓa, Annabi ya kawo abu ya mayar, Annabi ya umarni ya ƙi aikatawa, Annabi ya ce shi ma ya ce, Annabi ya nuna ya ƙi karɓa. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wanda ya juya baya, Allah ba ruwansa da kowa, baya son kafirai. Shi isa za mu gani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana wannan biyayya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ayoyi da dama na Alƙur'ani Allah yana ce mana ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasula wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah yake gaya mana duk wanda ya zo ya ce ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to babu wani aiki a gabansa sai biyayya ga Allah da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kada Annabi ya ce maka ga kaza, ka ce a'a, ni ina da kaza, ba ni da buƙatar naka ya Rasulullah, wal iyadu billah. Annabi ya ce ma kaza, ka ce a'a, Annabi riƙe naka, ni gana. Ko Annabi ya faɗa, ka ce a'a, yanzu kai shi Annabi ya faɗa, wane ma ya faɗa, yanzu ba na annabin za a karɓa ba, na wane za a karɓa. Don haka wannan shine ma'auni tun da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo. Farkon waɗanda ake gaya waɗannan maganganu su ne waɗanda suke a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai ƙa'ida da muke da ita a usulu, ana cewa al-khitabatu shar'iyya ala nahwi al-qadiyya al-haqiqiyya la ala nahwi al-qadiyya al-kharijiyya. Maganganu na shari'a, abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a Ƙur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sunna ta a'imma, Shine cewa ba kawai ana magana da wasu mutane daban ba ne ban da wasu, a'a, farkon waɗanda ake fuskanta da maganan nan waɗanda suke a wannan lokacin, sannan wannan maganar tana nan ila yawmil qiyamati. Duk wani wanda zai zo a al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan ya cika sharuɗan maganan nan ta hau kansa, to tana kansa. Don haka duk wanda ya yi ikirari ya ce ya yarda la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, kama daga sahabban da suke a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama har izuwa yau, har izuwa Allah ya naɗe duniya, babu wani wanda zai samu shari'a, babu wani wanda zai samu tsira face ya bi Allah, face ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne akan kowa da kowa tun daga sahabban da suke zamanin Annabi har izuwa Allah ya naɗe duniya. Don haka misali da za mu kaddara ga wani a zamanin Annabi ya yi imani la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, amma Annabi ya faɗa, shi ma ya faɗi nasa saɓanin na Annabi. To kowane ne wannan mutumin, maganar da ya faɗa sunanta saɓanin shari'a, kuma maganarsa a bar jefarwa ce. Maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ita ce daidai, ita ce kuma ya wajaba kowa da kowa ya karɓa. Saboda haka ne Allah yake gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah, ya ku waɗanda kuka yi imani. Su wane ne a farko a wannan lokacin? Sahabbai ne waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun daga kansu har izuwa kanmu, har izuwa Allah ya naɗe duniya. Allah ya ce duk wani wanda ya ce ya yi imani da Allah, ya ce ya yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ba shi da mafita sai menene? Sai dai ya da'a, ya yi biyayya ga Allah, ya yi da'a, ya yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shine Allah ce wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Kada ku juya wa Allah da manzansa ba, kada ku juya wa Annabi baya. Saboda menene? Annabi ya faɗa kaji, sai kuma ka aikata wani abu saɓanin na Annabi. Annabi ya umarce ka kaji, sai ka aikata saɓanin umarnin Annabi. Annabi ya hana ka kaji, sai ka aikata abin da Annabi ya hana. La ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shine Allah yake ce mana wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. A can baya ahlul kitab haka suka ringa wa annabawansu, sai su ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba. Allah ya ce kada mu zama irinsu. Annabi ya faɗa sai a ce an ji, amma ga wani ya faɗa sai a ce nasa za a ɗauka ba na Annabi ba. Allah ya hana mu haka. Don haka a wasu a gunnan misalsalu ne kaɗan. Allah tabaraka wa ta'ala a wata ayar ma yana ce mana ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. A cikin suratu Muhammad aya ta 33 Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi biyayya, ku yi ɗa'a, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Sannan ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku. Menene kada ku ɓata ayyukanku? In za ka kwana sallah, in za ka wuni azumi, kullum rana ta Allah azumi mutum yake da nufin yana bin Allah, kullum daren duniyan nan kwana sallah yake, dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da ita zakka, dukiyarsa gaba ɗaya ya ciyar da ita saboda Allah, duk abin da Allah ya mallaka masa ya bayar da shi saboda Allah. Amma sai ya wayi gari Annabi yana faɗa, shi ma yana faɗa. Ya wayi gari Annabi zai ba da umarni, sai ya aikata saɓanin umarnin Annabi, to aikinsa ya ɓace. Shi isa Allah ya ce ba ka da wata mafita sai dai ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Akasin yin haka, ƙin bin Allah da ƙin bin manzan Allah zai ɓata maka duk wani aiki da kai, Allah ba zai karɓa ba. Shi isa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar kangarewa umarnin manzan Allah, kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar ƙin karɓar umarnin manzan Allah.
Kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar saɓa wa manzon Allah. Kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar ƙin aikata abin da annabi ya umarce ku. Kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar annabi ya faɗa ku faɗi saɓanin na annabi. Kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar nuna cewa ku yanzu ku ne za ku faɗa ba annabi ba. Wannan shine abin da Allah ya gaya mana a cikin haƙƙi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi isa a gaba sai yake gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. A gaba fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi biyayya, ku bi Allah, ku bi manzon Allah da kuma ulil amri. Su waye ulil amri? Wannan maganar tana nan mahallanta, za a zo a tattauna ta ko ni ko wasu a cikin wannan tasha mai albarka. Amma mahallu shahid shine cewa duk sanda aka samu wani abu ba a gane ba, to dole a koma wa Allah, a koma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi isa Allah ya gaya mana tunda yanzu mun zama biyayya ce ta zama wajibi a kan mu, to shine da zarar mun ji an ce annabi ya ce, da zarar annabi ya ce ayi, ba mu da wata mafita sai mu maza mu je mu ji mai annabi yake so ya ce mana. Shine Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul anfali yake cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya kiran ku ga abin da zai raya ku. Ku sani wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilaihi tuhsharun. Abin da Allah ya gaya mana, daga zarar annabi ya yi kira ya ce gashi ku yi kaza, to wato ba nan ba ana nufin idza da'akum lima yuhyikum idan ya kiran, a'a, kiran annabi gaba ɗaya kira ne na raya zukata, kira ne na raya mutum duniya da lahira. Shi isa za mu ga a wasu ruwayoyi aka ce idan mutum yana cikin yin sallah sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwala mai kira ce ya kai wane, to a lokacin nan mutum ba zai shiru ya ce sallah yake ba, a'a zai katsa sallan ne ya tafi ya je ya ji mai annabi zai gaya masa, sannan ya dawo ya dora daga inda ya tsaya sallarsa ta yi. Wannan ku shine haƙiƙani na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka da mutum zai ci gaba da yin sallan nan, sallan nan ba za ta amfana masa komai ba, sunan taɓatacciya. Saboda menene? Ya ki amsa wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ashe addinin ba kawai mutum ya sallah ya azumi ba, a'a, bi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine addini, bin annabi shine addini, bin annabi shine addini. Sallah, azumi, zakka duk suna cikin abubuwan da annabi ya umarni da su. Da mutum yana sallah ko yana azumi ko yana wani abu sai annabi ya ce masa yi kaza ko ka bar kaza, sai ya ce a azumi nake ko sallah nake, to wannan azumin ko sallah ta mutum ko na me na mutum ba shi da wata kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan ne za mu ƙara ganin cewa a wata aya ɗin sai Allah ya tabbatar mana yake cewa to don haka yanzu tunda ta tabbata shari'a, wa ya zo da shari'a? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yake mana bayanin Allah? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yake mana bayanin aqida ingantacciya? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yake koya mana tauhidi na gaskiya? Shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wane ne bin sa kadai shine bin Allah? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai Allah ya ce to ku tsaya ku je, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Cikin suratul nisa aya ta 65. Allah ya ce to wallahi, Allah rantsuwa ya ce, ya Allah ya yi rantsuwa da annabin da ubangijin annabi. Allah ya ce wallahi ni Allah na rantse da kaina kenan, shi ne Ubangijinka ya kai annabi Muhammadu. Babu wanda zai imani sai ya ɗauka cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kadai Shi ke hukunci. Idan annabi ya ce maka ga yadda za a yi, to dole ka karɓa kuma ka sallama wa annabi. Kai idan da za ka sallama masa a zahiri, a cikin zuciyarka ka tafi kana ɗan jin wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi, to Allah ya ce ba ka yi imani ba, imaninka yana da matsala. Saboda ana nuna min cewa lokaci yayi da za mu ɗan tafi takaitaccen hutu, zan ɗan dakata a nan. Idan mun dawo sai mu ɗora, a biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin dai mu tafi hutu, na yi bayani ko kuma ina bayani ne akan cewa bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine kaɗai mafita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ya koya mana tauhidi, ya koya mana yadda za mu san Allah, ya koya mana kaɗaita Allah, ya koya mana haƙiƙanin yadda aƙida ingantacciya take. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koya mana yadda idan mun yi za mu koma ga Allah muna masu addini mai kyau. Don haka waɗannan ayyuka su ne na annabi, ko in ce daga ayyuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine koya mana aƙida mai kyau, sanar da mu Allah, koya mana tauhidi, nuna mana hanyar da idan mun bi ta za mu zama mun kai ga kamala ta har abada, yadda Allah zai so mu, mu ma kuma mu yi da'awar cewa muna son Allah. Shi isa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to babu wanda zai zama mumini sai ya zamanto cewa ya zama al'amuransa ya miƙa wa annabi, ya sallama wa annabi. Wata matsala, wani abu ne bai gane ba, wannan fi ma shajara bainahum akwai fassarori daban-daban, amma duk wani abu da mutum bai gane shi ba yake da matsala da shi, ba gurin wanda zai koma sai gurin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan annabi ya yanke hukunci ce wannan abin ga yanda yake, Allah ya saukar da aya, muka ce ya Rasulallah, me ma'anar wannan abin? Annabi ya ce mana ga ma'anarsa. To ba wani wanda yake da haƙƙi ya zo ya ce ma'anar abin nan ga yadda take saɓanin na ma'aiki. In annabi ya ce ga yadda za ku yi, babu wani wanda yake da haƙƙi ya ce a'a ga yadda za a yi saɓanin na annabi. Idan annabi ya yanke hukunci, ba wai kawai abu hukuncin annabi ba, ba wai kawai a yi sallamawa ta zahiri ba. Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sai mutum ya ji a zuciyarsa ba wata damuwa, sannan ba sa jin cewa a zuciyarsu akwai wata damuwa. Wa yusallimu taslima, a zuciyarsu ma sai sun miƙa sun sallama al'amarinsu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato idan annabi ya yanke hukunci sai mutum ya ji cewa hakan shi ya fi so a ransa tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ne mutum zai zama mumini. In ba haka ba, mutum duk wanda ya zo zai ringa da'awar ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabi, amma bai sallama wa annabi a zuci da baki ba, to ƙaryar imani yake. Saboda haka ba zai yiwu annabi ya yi umarni ba wani ya zo ya faɗi saɓanin umarnin annabi. Wannan wanin ku kowane ne shi alal itlaq, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama har izuwa Allah ya naɗe duniyarsa. Duk lokacin da muka ci karo gashi annabi ya faɗa, amma ga wani ya faɗi saɓanin na annabi, to na annabi shine gaskiya, na wani annabi shine ɓata. Wannan kwa ka'ida ce da Alƙur'ani ya gaya ba mu muka faɗa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya gaya mana, ya ce fala wa rabbika, kalla kwata-kwata ya yi rantsuwa. Allah ya ce ya rantse da ubangijin annabi. Waye ubangijin annabi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa wallahi ba za su yi imani ba har sai sun sanya ka kai ne mai musu hukunci a cikin wani abu da ya faru tsakaninsu. Sannan idan ka yi hukuncin ba za su ji wata damuwa a cikin ransu ba saboda wannan hukuncin da ka aikata, sannan su sallama maka sallamawa, su miƙa wuya miƙawa a zuciyarsu da bakinsu. Wannan shine idan mutum ya zama dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai zama mumini. Yanzu mun ji wannan Muƙaddima ta farko. Muƙaddima ta biyu, yanzu bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, shi kenan yanzu ba mu da wanda zai nuna mana Allah, ba mu da wanda zai nuna mana tauhidi, ba mu da wanda zai nuna mana aƙida ta gaskiya. Shin babu wanda zai ci gaba da sanar da mu ingantacciyar aƙida kenan ko kuwa a'a? Akwai. Idan akwai, wane ne wanda zai ci gaba da nuna mana shiriya? Wane ne zai ci gaba da nuna mana aƙida? Wane ne zai ci gaba da nuna mana tafarkin da idan mun bi shi ɗoɗar za mu isa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, za mu isa ga Allah Tabaraka wa ta'ala? A nan ne gizo yake saƙa. Al'ummar musulmi, akan wannan magana an samu wato ainihin saɓani. Wasu suka tafi akan cewa ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ga dama bisa tausayinsa, bisa jin ƙansa, bisa rahamarsa, ya zaɓi wanda ya fi kowa, ya zaɓi wanda ya fi kowa tsarkin asali, ya zaɓi wanda ya fi kowa tushe, ya zaɓi wanda yake shine fiyayyen halitta gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya aiko mana da shi. Wannan aiko mana da shi ɗin da ya yi rahama ce gare mu, don ya koya mana aƙida, ya koya mana tauhidi, ya sanar da mu Allah, ya nuna mana abin da zai amfane mu duniya da lahira. Don haka wane ne bayan Annabi zai ci gaba da nuna mana tauhidi? Wane ne bayan Annabi zai ci gaba da nuna mana hanyar Allah? Wane ne zai kama hannunmu ya kai mu zuwa ga Allah a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama? Wannan ba aikinmu ba ne, aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne zai ga dama ya zaɓi wannan wanda zai gaji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda suka tafi akan wannan ra'ayin su ne mabiya makarantar Ahlul Baiti, waɗanda aka fi sani da Shi'a Imamiyya ko kuma Shi'a Ithna Ashariya ko kuma Shi'a Ja'fariya da aka sani. Su ne suka tafi akan wannan ra'ayi. Wasu kuma sai suka tafi akan cewa a'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya zo zai bar duniyan nan, haka nan ya tafi, bai bar wa al'umma kowa ba, haka ya ƙyale al'umma kamar dabbobi ba mai kiwo. Don haka ne ma wasu yana yin wafati sai suka gano cewa fa akwai matsala. Wace irin matsala? Ya za ya ce Annabi ya tafi ya bar mutane bai ban musu wanda zai ci gaba da shiryar da su ba? Duk da cewa a lokacin nan da Annabi zai wafati mutane da yawa sun shigo musulunci, mutane da yawa sababbin shiga musulunci ne. Canji na rayuwa da yau da gobe yana da buƙatar a samu wanda zai ci gaba da fassara wa mutane addini. Don haka sai suka ƙyale Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a kwance, ko jana'izar sama ba a yi ba, ko haɗa shi ba su je sun yi ba. Sai suka tafi suka ce al'amarin su zaɓar wa kansu shugaban da zai ci gaba da kula da addini ya fi muhimmanci a kan su yi wa Annabi jana'iza. Da haka sai suka ƙyale Annabi, suka tafi suka je sai aka naɗa shugaba. A nan ne wannan ainihin saɓanin ya zo, shine cewa wasu suka tafi akan cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi bai bar duniya ba sai da ya ban mana Ƙur'ani da kuma iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi'a suka tafi akan wannan. Wasunsu kuma suka tafi akan cewa a'a, Annabi bai ban mana kowa ba, haka ya ƙyale mu, illa iyaka abin a hannun mutane suke, suka duba suka gani suka zaɓi wanda suke so. Da aka tafi aka tafi aka tafi sai aka wayi gari. Wannan na tsallake yanzu, ba ina son ne magana akan abin da ya shafi ainihin abin da ya shafi khalifanci, wane ne da wannan wane, ba wannan ce mas'alata. Mas'alata ina son na faɗi tushen ya aka yi saɓani ya samu.
Ta yaya aka yi saɓani ya samu tunda Allah guda ɗaya ne, babu wani Allah sai shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani wanda bayansa babu wani annabi, kuma saƙon nan ba a rarrabe zo mana da shi ba, ya zo mana da saƙo guda ɗaya ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kowa daga gare shi ya sha. To ta wani dalili ne za a wayi gari wannan ya gabas, wannan ya yi yamma, wancan ya kafirta wancan, wancan ya kafirta wannan? Idan muka tsallaka muka tafi muka tafi muka tafi, aka wayi gari wasu suka ce ai yanzu bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan kana so ka san addini, in kana son ka san aƙida, in kana son ka zama ka san ingantacciyar aƙida, in kana son ka zama ka san haƙiƙanin zatin Allah sani wanda zai yiwu, in kana son ka san siffofin Allah, in kana son ka san abin da ya shafi aƙida, suka ce za ka riƙe salaf. Wasu kuma suka ce wani irin salaf? A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kawai abin da ya bar mana shine ya bar mana Alƙur'ani, ya bar mana Ahlul Bait. Wannan shine ra'ayin da Shi'a ta tafi a kansa, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama abin da ya bar mana kawai shine menene? Ya bar mana Alƙur'ani, ya bar mana iyalan gidan Annabi. Kai ba wai sai da ya zo yin wafati ya bar mana Ƙur'ani da Ahlul Bait ba, a'a, tun a rayuwarsa daman ai Ƙur'ani yake koyar da al'umma, tun da Allah ya aiko shi yake ta koyar da al'umma, kuma yake nuna musu fa ga wanda zai gaje shi. Hakanan lokacin da ya zo zai bar duniyan nan ya ƙara jaddadawa ya ce ga wanda zai zama an karɓi addinin nan daga gare shi. Don haka muke so mu ce wani abu da zan faɗa a nan a lura da shi. Al'ummar musulmi gaba ɗaya, ko in ce mafi yawan jumhur, mafi yawan al'ummar musulmi tun daga da har zuwa yau sun yi ijma'i akan cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al'umma tana da buƙatar imami. Kowa ya an faɗi haka cewa bayan tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama lallai ba zai yi wa a ce an ƙyala al'ummar musulmi babu imami ba, babu shugaban da zai jagorance su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake koyar da addini, yake koyar da aƙida, yake nunar da cewa ga yadda za a bauta wa Allah, yake kama hannun mutane ya isar da su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakanan bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu yadda za a ce an kyala al'umma haka, al'umma tana da buƙatar wannan. Illa iyaka Shi'a suka ce na'am, idan har hankalinmu mu mutane zai gano haka, ashe Annabi da ya tafi ya bar mutane shin bai gano ba kenan? Ta yaya za a yi Annabi ya san muhimmancin wannan al'amari cewa ba zai yiwu a ƙyale mutane ba, wanda da yawa yana faɗa cewa ko da mutum uku za su yi tafiya to dole ne su sanya ɗaya a cikinsu ya zama musu shugaba, saboda zama babu jagoranci abu ne wanda ba karɓaɓɓe ba a musulunci. Amma sai aka ce Annabi da zai tashi barin duniyan nan kawai ya bar duniyan nan haka nan, bai bar ba wani mai kiwo. Don haka su wasu sai suka ga cewa ai su je su yi wa Annabi jana'iza ma bai taso ba, su kafa shugaba su sanya imami wanda zai shirya da mutane ya fi muhimmanci akan su zo su yi wa Annabi jana'iza. Da haka sai suka tafi suka naɗa shugaba. Shi'a ku suna cewa a'a, ai Annabi tunda mu ta gano fa muhimmancin naɗa shugaban nan, naɗa imami, Annabi ba yadda za a yi Annabi cikamakin annabawa fiyayyen halitta ya bar duniyan nan ba tare da ya ɗora mutane akan tafarkin da zai shiryar da su ba ta hanyar shugaba. Don haka Shi'a sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai bar mutane hakan nan ba sai da ya naɗa shugaba. Sannan wannan waɗannan da ya ban mana su ne Ahlul Baiti. Waɗannan ahlul baitin da ya ban mana kuma sai ya gaya mana suwa yake nufi da Ahlul Baiti. Sannan sai ya gaya mana Alƙur'anin can da ya ban mana su za su ringa fassara mana Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya gaya mana Allah ya aiko Annabi dan ya saukarwa da Alƙur'ani, ya saukarwa da Annabi Alƙur'ani.
Da Allah ya sauka wa annabi da Alƙur'ani, ya ce kuma annabi shi zai ringa yi wa mutane bayanin Alƙur'anin. Don haka su ma ahalul baitin nan da annabi ya ayyana su, to bayansa su ne za su yi wa mutane bayanin wannan Alƙur'anin. Wasu sai suka ce a'a, bayan tafiyar annabi, na'am, mun yadda akwai ƙur'ani, annabi abin da ya bari Alƙur'ani da sunna ya bari. Shi a mace ce na'am, Alƙur'ani ya bari, amma waye zai mana bayanin Alƙur'anin, ya mana bayanin sunna annabi? Su ne ahalul baiti. Wasu suka ce a'a, kawai abin da Alƙur'ani ya bari shine menene? Abin da Allah, abin da annabi ya bari shine Ƙur'ani da sunna. To tambaya, wa zai yi bayanin Alƙur'ani da sunna ɗin nan? Sai suka ce ai as-salafu, salafu su ne za su yi. Suka ce salafu su ne za su yi wannan bayanin Alƙur'ani din. Har ma wasu suka yi da'awar duk ma wanda ya fassara Alƙur'ani ba irin yadda salafu suka fassara Alƙur'anin nan ba, to fassararsa ba daidai ba ce, ba za a karɓa daga gare shi ba. Wato kenan kullum za a zauna ba a da wani bayani, kawai kullum abin da waɗannan salaf ɗin suka ce shine ma'ana Alƙur'ani, shi kawai za a karɓa. Don haka ne kun ga yanzu tunda wannan sun ce Allah da manzansa sun ban mana Alƙur'ani da ahalul baiti, waɗannan kuma sun ce Allah da manzansa sun ban mana sunna, amma wanda zai bayani sun ban mana Allah da manzansa sun ban mana Ƙur'ani da sunna, wanda zai bayanin Ƙur'ani da sunna su ne salafu. Wannan sun ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ban mana Alƙur'ani da ahlul baiti, ahlul baiti su ne za su yi bayanin Alƙur'ani kuma su gaya mana sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To daga nan ne sai ya zamanto cewa dole a samu saɓani. Dole ne tunda yanzu a gurin wa za mu karɓi aƙida, a gurin wa za mu san Allah, a wajen wa za mu san manzon Allah, a wajen wa za mu san alƙiyama, a wajen wa za mu san sunna, a wajen wa za mu san Alƙur'ani, a wajen wa za mu san addinin nan kacokan? Shi'a suka ce za mu sani ne ta hanyar ahalul baiti, saboda su annabi ya bar mana su sanar da mu. Waɗancan kuma suka ce a'a, ta hanyar salaf za mu sani. Da haka akwai buƙatar yanzu mu san shin haka ne maganan da shi'a suka faɗa, suka ce annabi ya bar ahlul baiti, haka ne? Menene dalilin ku? Waɗannan da suka ce salaf za a bi, me dalilin su na cewa za a bi salaf? Sannan me ake nufi da salaf, kuma me ake nufi da ainihin ahlul baiti? Insha Allahu a cikin ainihin shirinmu na gaba za mu yi bayani akan menene salaf ɗin nan, menene kuma ahlul bait. Amma a taƙaice shine cewa kamar yadda na bari na faɗa, kamar yadda na bayani, akwai abubuwa da aka yi ijima'i a kansu. Abin da aka yi ijima'i a kansu, duk al'umma ta tafi akan cewa lallai bayan annabi ana fada buƙatar wanda zai zama ya kiyaye addinin nan, ana da buƙatar wanda zai zama ya ringa koyar da mutane addinin nan, ana da buƙatar wanda zai zama idan an bi shi an bi annabi. Amma wane ne shi, wane ne shi? Shi'a sun tafi akan cewa annabi ya yi bayanin haka kuma ya yi bayanin su wane ne. Illa iyaka wasu shi'a, musamman kamar wannan aƙida da nake so a bayani a kanta ta salafanci, to su kuma suka ce ai salaf aka bar mana. In Allah ya kai mu a shiri na gaba za mu yi bayani dalla-dalla akan meye salaf ɗin nan, menene ahlul baiti, meye dalilin waɗanda suka ce annabi ahlul baiti ya ban mana akan mu karɓi addini daga gare su, meye dalilin waɗanda suka ce annabi suka ce salaf za a bi. Idan muka gani haka sai ya zama hukunci kuma ya rage a gare mu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimina nara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.